Tafiya, in mutum ya zo yin tafiya ya hau abun hawa, subhanallazi sakhara lana haza wa kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kaga an nuna mana tsarkin Allah da kuma alfarmarsa da alherinsa da isaninsa ya hore mana abun hawa. Yanzu mutum ya ɗauko mota irin Mark ko DAF ɗin nan ya cika ta da kaya daga Lagos ya faɗo ta a guje har ya ta ganganci da ita, da ɗan yatsa ɗaya ma zai dinga zuwa ta saboda fawa su tayari ce. To amma da za ta samu matsala, ɗau buhu ɗaya daga Lagos mutum ya kashi Kano, yaya? San Allah yaya? Ta shi sa ka ce subhanallazi sakhkhara lana hadha. Tsarki ya tabbata ga wanda ya hore mana, shine al-musakhiru. Ba mu da iko. Sannan kuma aka sake gama inna ila rabbina lamunqalibun, gurin sa za mu koma sai a tambaye mu wannan ni'imar, mun gode ko mun yi butulci. An tunatar da mu tauhidi, ba za mu koma wancan kafirci irin da sauran addinai suka zama ba. Sannan Allahumma inna nas'aluka fi safarina haza albirra wa taqwa. A wannan tafiya muna roƙonka nagarta da tsoron Allah. Wa min al'amali ma tarda, duk aikin da za mu yi Allah wanda ka yarda da shi. Hawwin alaina safarana haza, ka sauƙaƙa mana wannan tafiya saboda yankin azaba ce. Waɗuwe anna bu'da, ka tauye mana nisan tafiyar. Sannan sai Allahumma anta sahibu fi safari, kai ne abokin tafiya, wal khalifatu fil ahli, kuma kai ne magajin mu a cikin wanda muka bari a gida. Wanda Allah ya zama abokin tafiyarsa, wani tsoro zaka ji? Wanda ka bari a gida, wani tsoro zaka ji? Allah shine magajinka mai kula da su. Inna na'uzukum min wa'sa'i safari wa ka'abatil manzili su'il munqalbi fil mali wal ahli. In kuma zaka dawo in kai wannan, sai kuma ka ce ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamiduna. Annabin rahama da shari'a ya ɗora mu akan tauhidi, shine fi komai tsada. Babu abin da za a yi wa Allah laifi da ya wuce kafirci, shine ƙarshen sharri. To shi ya cire mu daga shi alayhi salatu wassalam, ya ɗora mu akan alheri. Allah ya saka.